Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da kuma a wasu tashoshin FM a wasu ƙasashe na Afirka. Masu saurare, Umaima Sani Abdulmumin ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji yawan mutanen da suka mutu bayan harar Rasha a birnin Kiev ya karu zuwa 20. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce akalla mutane 18 aka kashe a wani rikici tsakanin al'ummar manoma da ta makiyaya a jihar Neja. Har wa yau a Najeriya, kama wani Adeniyi Adeyemi Mati wanda ake zargin da ƙirƙirar wata hukumar gwamnatin tarayya ta boge ya tada kura da ɗiga ayar tambaya kan rashawa a gwamnatin Tinubu.
Siyasa ta shigo cikin magana. An yi kafa wajen nan bisa ƙa'idojin da civil service ya ajiye ko kuma ƙa'idar gwamnati ta ajiye, ba a kafa ta haka ba. Only evidence in shaida zai iya tabbatar mana da wannan abu.
A jamhuriyar Nijar an soma kumfar baki kan wani shirin gwamnati da ke son bibiyar ko sa ido kan abubuwan da 'yan ƙasar mazauna ƙetare ke wallafawa a shafukansu na sada zumunta.
Kasawarsu ce suke son su ɓoye saboda sun yi kwabe da yaƙi da ta'addanci da cin hanci da rashawa da handama da babakere. To yanzu duka waɗannan abubuwa ana aikata su linkin ba linkin cikin ƙasar mu ta Nijar.
Shirin zai kai mu har wasu yankuna na Afirka, amma duka sai bayan Badamasi Abdulkadir Muktar ya gabatar da labaran duniya.
Yawan mutanen da suka mutu bayan harin Rasha a birnin Kiev na Ukraine ya karu zuwa 20. Masu aikin ceto na ƙoƙarin zaƙulo waɗanda suka makale a baragusan wajen da lamarin ya faru. Wakiliyar BBC ta ce an shaida mana cewa mutane da dama sun ɓace, kuma masu aikin ceto sun yi amanna cewa akwai sauran mutane a ƙarƙashin gine-ginen da suka rushe. Rundunar sojin Ukraine dai ta ce a jiya da dare Rasha ta harba ɗaruruwan makamai masu linzami zuwa cikin ƙasarta. Ana dai sa ran ƙungiyar Tarayyar Turai za ta sanar da sabbin takunkumi akan Rasha a yau nan gaba a yau. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya nemi afuwa a madadin ƙasarsa kan shekarun da aka kwashe ƙasar na tilastawa matan da ba su da aure rabuwa da 'ya'yansu bayan yaƙin duniya na biyu. Jarirai akalla 185,000 aka yi kiyasin an raba da iyayensu ta hanyar tilastawa matan da ba su da aure sallama 'ya'yan da suka haifa a gidajen da ake kula da yara. Firaministan Birtaniya ya shaidawa majalisar cewa lamarin ya jawo ɓatanci ga ƙasarsa. Wani bincike da aka gudanar a bana ya gano cewa matakan da gwamnati ta ɗauka a wancan lokaci su ne suka janyo tsangwamar da mata suka fuskanta da suka rinka sallama 'ya'yan da suka haifa ba tare da san su ba. 'Yan sanda a Najeriya sun ce an kashe mutane akalla 18 a wasu jerin hare-hare na masu nasaba da rikicin manoma da makiyaya a jihar Neja da ke tsakiyar ƙasar. Mazauna yankin sun ce yawan mutanen da suka mutu za su iya zarce 48 bayan wani harin farko da aka kai da kuma na ramuwan gayya da suka biyo baya.
'Yan sanda sun sanar da cewa a cikin wani hari na daban a ranar Talata da daddare an kona mutane 15 cikin wani gida mai ɗaki biyu a ƙauyen Unguwar Bago kusa da Gwadoro.
Ana dai yawan samun irin waɗannan hare-hare masu alaƙa da manoma da makiyaya a tsakiyar Najeriya. Masu sharhi kuma na ganin cewa matsalar na da alaƙa da sauyin yanayi. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ta ce ta damu matuƙa da matakan da ƙasashen Mali da Burkina Faso suka ɗauka na ficewa daga cikinta. Kotun mai zama a birnin Hague ta yi gargaɗin cewa matakin zai iya kawo cikas ga ƙoƙarin da ake na kawo ƙarshen kama karya a duniya. Matakin na zuwa ne wato mako guda kacal bayan gwamnatin Nijar ta sanar da ficewa daga kotun. Ƙasashen uku na ƙungiyar IAS sun yi zargin cewa kotun bata da adalci, musamman ga ƙasashe masu yaƙi da mulkin kama karya na ƙasashen yamma. Firaministan Pakistan Shehbaz Sharif zai halarci jana'izar jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei, wanda aka kashe a harin farko na yaƙin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran. Pakistan ta zamo babbar mai shiga tsakani a ƙoƙarin ƙulla yarjejeniyar kawo ƙayi akalla 185,000 aka yi kiyasin an raba wato marigayi Ali Khamenei kuma ɗansa Mujtaba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaishe ka Badamasi Abdulkadir Muktar da labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC.
To za mu soma rahotannin namu ne daga Ukraine. Kamar yadda watakila kuka ji cikin labaran duniya, hukumomi a Ukraine ɗin sun ce yawan mutanen da suka mutu bayan harar Rasha a birnin Kiev ya karu zuwa 20, sannan sama da 90 sun jikkata. Masu aikin ceto na ƙoƙarin zaƙulo waɗanda suka makale a ɓaraguzai a wajen da lamarin ya faru. Ga rahoton Badriyya Tijjani Kalarawi.
An shafe tsawon dare ana jin ƙarar ababen fashewa a birnin na Kiev sakamakon mummunan harin da Rasha ta kai. An dai fara har-harin ne da jirage marasa matuƙa, sai kuma harin makamai masu linzami, a lamarin da jami'ai suka kira gagarumin harin da aka kai birnin tun bayan fara yaƙi tsakanin ƙasashen biyu. Kawo yanzu ba a san ko har-haren sun shafi fannin sojin Ukraine ba, sai dai sun lalata gidajen jama'a, wani otal ya kama da wuta da kuma wani gini mai hawa tara. An dai ga tawagar jami'ai na ƙoƙarin fasa wani kankare da kuma baraguzai inda suke neman waɗanda ake fargabar sun makale a ƙasa, ciki kuwa har da wata yarinya. Ukraine dai ta zargi Rasha da kai hari kan farar hula da gangan. A nata ɓangaren, Rashar ta ce za ta ci gaba da zafafa kai hari birnin na Kiev har sai ta cimma nasarar abin da take buƙata.
To a gaishe ki Badariya da wannan rahoton. Najeriya ma batun tsaro ne, inda rundunar 'yan sandan ƙasar ta ce akalla mutane 18 aka kashe a wani rikici tsakanin al'ummar manoma da ta makiyaya a jihar Neja da ke tsakiyar arewacin ƙasar. Rahotanni daga yankin Katako na karamar hukumar Rafi sun sanar da cewa kashe-kashen sun faro ne tun a ranar Litinin da daddare, lokacin da wasu mutane ɗauke da makamai suka kai hari a garin Godoro tare da kashe mutum ɗaya. Sai kuma hare-haren ramuwar gayya da suka biyo bayan abin da ya kai ga jimillar waɗanda suka mutu zuwa 18. Ga rahoton Abdu Halilu.
Wannan lamari dai ya faru ne kan wata takaddama ta filin noma da aka jima ana yi tsakanin ɓangarorin biyu, wato makiyaya da manoma. Wasiyu Abidun, kakakin 'yan sandan Najeriya a jihar ta Neja, ya sanar da cewa an harbi wani ɗan shekara 25 kuma ya mutu. 'Yan sa kai sun tare hanya inda suka kashe wani ɗan shekara 28 a matsayin ramuwar gayya. 'Yan sanda sun sanar da cewa a cikin wani hari na daban a ranar Talata da daddare an kona mutane 15 cikin wani gida mai ɗaki biyu a ƙauyen Unguwar Bago kusa da Gwadoro, a inda aka kashe wani mutum na daban a wani wurin. Wannan shi ya kawo yawan waɗanda suka mutu aƙalla guda 18. To sai dai wasu majiyoyi na daban daga yankin sun sanar da cewa mutanen da suka mutu sun haura 48 a cikin jerin hare-hare na kai tsaye da kuma na ɗaukar fansa. Wasu mazauna yankin sun shaidawa BBC da cewa sun yi imanin Fulani makiyaya ne suka yi sanadiyar kai wannan hari. To sai dai babu wata kafa mai zaman kanta da ta yi bincike wajen tabbatar da wannan ikirari. Wani mazaunin wurin ya sanar da cewa tashin hankalin ya bazu ne a cikin gaggawa a cikin al'umma. Fulani da suka zo garin sun kashe tsofaffi tare da rufe mambobin iyali cikin ɗaki kuma suka kunna wuta inda gawakinsu suka kasance garin toka, cewa shi. Ya ƙara da cewa duk da cewa ba za su iya tabbatar da yawan waɗanda suka mutum ba, amma sun yi imani cewa amma mutanen da suka mutu za su iya kai 44. Hukumomi sun sanar da cewa an kafa wani kwamitin sasantawa da ya kumshi sarakan gargajiya da jagororin al'umma da ke aiki kafaɗa da kafaɗa da jami'an tsaro domin kashe wutar rikicin, a inda 'yan sanda da sojoji ke ci gaba da yin sintiri a wurin. A Najeriya, dubban jama'a ne aka kashe a cikin gomman shekaru game da rikicin addini da na ƙabilanci da kuma a wani lokaci ke samun tushe daga gardama fili a yawancin lokuta tsakanin al'ummar manoma da ta makiyaya. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To anan kuma fadar shugaban Najeriya ce ta ce an kama wani Adeniyi Adeyemi Matthew wanda ake zargi da ya ƙirƙiri kuma ya gudanar da wata hukumar gwamnatin tarayya ta bogi mai suna Majalisar Inganta Harkokin Ƙasashen Waje ta Shugaban Ƙasa, wanda kuma ake kira Majalisar Bada Shawara kan Tattalin Arziki ta Shugaban Ƙasa, duk da cewa babu wata hukuma irin hakan. Ana zargin Matthew da rubuta wasikar naɗinsa ta jabu, yana mai cewa fadar shugaban ƙasa ta naɗa shi darakta janar. An ce amma duk da hakan hukumar ta sa ta sami kaso daga kasafin kuɗin shekara ta 2026. Ga rahoton Haruna Ibrahim Kakangi.
A cikin wata sanarwa da fadar shugaban Najeriya ta fitar, ta masanta wanzuwar wannan hukuma wadda aka yi wa suna Majalisar Bunƙasa Hulɗoɗi da Ƙasashen Waje da kuma Zuba Jari a Najeriya. Sannan ta masanta cewa shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasan na da alaƙa da hukumar wadda a yanzu ake bayyana ta a matsayin ta bogi. Lamarin ya fara tayar da ƙura ne bayan da mai ikirarin kasancewa shugaban hukumar, wato Adeniyi Adeyemi, Ya zargi shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila da neman toshiyar baki daga hukumar. Ya ƙara da cewa Gbaja ya nemi a ware masa wani kaso na kuɗaɗen da gwamnati ta ware wa hukumar. Wani bincike da BBC ta yi ya gano cewa ma'aikatar da Adeyemi ya yi ikirarin jagoranta ta samu kason kuɗi daga kasafin shekarar 2000.
An kafa wajen nan a bisa ƙa'idojin da civil service ya ajiye ko kuma ƙa'idar gwamnati ta ajiye, ba a kafa ta haka ba. Only evidence zai iya tabbatar mana da wannan abu. Me evidence a nan shi ne shi wanda ya ce an naɗa shi.
Wato shaida kenan.
Eh, shaida. Shi wanda ya ce an naɗa shi da kuma cewa har an ba shi kuɗi, to sai kawo hujja. Shi kuma wanda ya ce ba a yi ba, wannan shi dama ba zancen hujja yake ba, ina magana ne kawai da ƙarfin powersa ta office ɗinsa, ba a yi ba, mu san shi ba. So idan ya fito da wannan hujjoji.
Hukumar inganta zuba jari ta Najeriya kan cewa wata hukuma na gudanar da aiki irin nata. Kuma ita ma ma'aikatar harkokin waje ta Najeriya ta nuna damuwa bayan Adeyemi ya karɓi bakuncin jakadun wasu ƙasashe a wani otal da ke Abuja, babban birnin ƙasar. Yanzu dai ana tuhumar Mr. Adeniyi Adeyemi da hukumarsa da laifukan da suka jibanci haɗa baki wajen aikata laifi da kuma yin takardun bogi. Haruna Ibrahim Kakangi, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To daga Najeriya bari mu je Ivory Coast, inda mahukunta a can suka ce akalla mutane 59 suka rasa rayukansu sakamakon ambaliyar ruwa bayan tafkarwa kamar da bakin kwarya. Mai magana da yan gwamnati ya ce ana ci gaba da aikin ceto a yankunan da ambaliyar ta shafa, tare da gargaɗin alƙaluman mamatan na iya ƙaruwa. Ga fasarar rahoton Richard Kagoe.
Kwanakin da aka ɗauka ana sheƙa ruwa kamar da bakin ƙwarya sun haddasa ambaliyar ruwa a gundumomin Attécoubé da kuma Yopougon wanda ke birnin Abidjan, inda ruwa ya sha kan gidaje da toshe hanyoyi. Jami'ai dai sun buƙaci mazauna yankunan da ke cikin haɗari, musamman ma dai matsugunan wucin gadi, su koma kan tudu ko kuma wurare masu inganci. A tsakiyar watan Mayu ne dai damuna ta yi ƙarfi a ƙasar, ta kuma haddasa zabtarewar ƙasa a wasu yankunan. Yanayin kuma ya shafi ƙasashe makwabta, inda ko a farkon makon nan an ba da rahoton mutuwar mutum 18 a makwabciyar ƙasar wato Ghana. An kuma kuɓutar da sama da mutum 400 bayan ambaliyar ruwa ta yi barna a wasu sassan babban birnin ƙasar Accra.
To a gaida Badariya da fassarar rahoton Richard Kagoe. Da haka a gomi ke cewa ƙarfe 3 da minti 13 a Najeriya da Nijar, 2 da minti 13 a Ghana. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. A jamhuriyar Nijar, 'yan ƙasar na tsokaci kan wata wasiƙa da ministan harkokin wajen ƙasar ya aike wa 'yan Nijar ɗin mazauna ƙetare kan abubuwan da ake yadawa ko suke wallafawa kan ƙasar da ma gwamnati a shafukan sada zumunta. A cikin wasiƙar, ministan ya buƙaci 'yan Nijar suke kula da ayyukansu a yankunan da suke rayuwa tare da bin doka da tsari da sanin me za su ke yadawa akan ƙasar su. Wannan batu da ya haifar da mabambantan ra'ayoyi kamar yadda za a ji cikin wannan rahoton na Tchima Illa Issoufou.
Dalilan da suka kai ministan ga bayyana wannan buƙata, kamar yadda wasiƙar ta ambato, sun haɗa da ƙaruwar yaɗuwar bayanai a shafukan sada zumunta masu ɓata suna, cin zarafi ko zagi, ko kuma waɗanda ke da nihin rage daraja, mutunci da kima na manyan jami'an gwamnati da kuma siffar hukumomin jamhuriya. Hakan ya sa ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Nijar kira ga 'yan ƙasar da ke zaune a ƙasashen waje da su guji aikata laifuka ta hanyar yanar gizo. Abinda Mamman Sani Umar, shugaban majalisar 'yan Nijar mazauna ƙetare reshen ƙasar Libya, ke cewa matsala ce da su ma ke damun su.
Abu ne wanda yake bata sunan ƙasarmu da mu kanmu wanda muke zaune ƙasashen waje, musamman ma ƙasar Libi. Wannan zage-zagen na ƙare dangi, wallahi ƙasa biyu ne wanda suka yi ƙaurin suna wajen shi. Daga Libi ita ce lamba ta ɗaya. Ka taso ka baro Nijar ka dawo cikin Libi kana neman abin da ka ci. Mutane sai su manta da abin da suke yi. Sai cin mutuncin ƙasansu da toza ta shugabannin ƙasansu. Ko wani ya hoto ya musu jan hankali cewa da wannan abin ba mai kyau ba ne. Shi ma kafe shi za a yi, a yi mishi zagin ƙare dangi.
Wasiƙar ministan ta kuma buƙaci a sa ido da bibiya abubuwan da ake wallafawa a kafofin watsa labarai na zamani da shafukan sada zumunta. Sai dai a cewar Abubakar Ɗanzurmen, sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar nan da ke fafutukar dawo da dimokuraɗiyya a ƙasashen Sahel ta ADS, neman raba kan 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje ne kawai ake son yi.
Su waɗannan ƙungiyoyi aikin su shine su haɗa kan 'yan Nijar da suke zamne a ƙasashen waje, kuma su ɗauki kukan 'yan Nijar da suke ƙasashen waje da matsalolin da gare su su kai ma gwamnatin Nijar don ta nemo musu mafita. Amma yau a ce za a yi amfani da waɗannan ƙungiyoyi don saboda a yi leƙen asiri, to kyaga za a kawo ɓarraka babba ga 'yan Nijar da suke zamne a ƙasashen waje.
Sai dai kuma Abdulkarim Anisi, wani mai rajin kare ƙasar ta Nijar, cewa yake tun ba yau ba suka jira fitowar irin wannan wasiƙa.
Abu ne ya ɗau lokaci ma kama a hiddo shi. Ya kamata tun lokacin da aka yi juyin mulki ya kamata wagga takarda a hiddo. Ta yi latti kuma ɗan Nijar su gane ko ƙasashen waje kake fa ƙalƙashin dokar ƙasar ka kake. Duk inda kake ƙasar ka na iya sa a lemo ka kuma doka ta bige ka. Doka irin wagga wadda ka yi magana cikin yanar gizo ka faɗi abin da ran kake so, akwai doka wadda ke da tsanani bisan shi. Kuma ko ina kake dokan nan tana iya iske ka.
Wasiƙar ta kuma buƙaci 'yan Nijar kin su tattara bayanan da suka ƙunshi shaidu kamar hotunan allo, mashigar bayanai, ranakun wallafawa da kuma bayanan da ke gano marubutan. Abinda Muhammad Abdulkadir da aka fi sani da Mai Dalili ke cewa.
Babu wata doka ta duniya da ta ce a hana mutum faɗan albarkacin baki. Kuma leƙen asiri, espionage, abu ne wanda shi ma dokoki na duniya sun hana shi. Kasawarsu ce suke son su ɓoye saboda sun yi kwabe da yaƙi da ta'addanci